Waziri Tambuwal ya ba da umarni a kwanan nan inda ya ce akalla a ɗauki guda 600,000 a tura su sashen koyarwa, wato malanta kenan, 400 a tura su wurare daban-daban. To haka muna tare da kakakin kwamitin yekuwan neman zaɓe na jam'iyyar PDP a jihar Sokoto, wanda kuma shine kwamishinan yaɗa labarai na jihar Sokoto, Honorable Akibu Dalatu. Honorable, sai mu ce muna maka barka da shigowa cikin wannan shirin.
Malam Bello, ya kuke?
Alhamdulillah, ya aiki?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
To ka ji kalaman ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC da abin da kakakin jam'iyyar yake cewa. A naku ɓangare na jam'iyyar PDP, me za ku ce akan wannan kalaman nashi?
To, ni dai na ji kalamai dai kamar irin yana faɗan kamar ba a ɗauki ma'aikata ba, ko kuma gwamnati ta ce za ta ɗauki ma'aikata akan ƙarya. To, ina ganin shekarun da ke magana waɗanda aka yi guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, bakwai da yake magana, ai shekara ta ɗaya da ta biyu na ta uku duka yana cikin gwamnatin. Idan da gwamnatin nan ba ta ɗauki ma'aikata ba ko ba ta aikin komai ba, idan har shi yana son ci gaba al'umma ba a musu komai, me yasa a lokacin bai ce ya fita ya tafi shi ba?
Kana magana Dan takarar gwamna yana mataimakin gwamna?
Sai da ya zo takara. Sanda yana mataimakin gwamna, ai ni a matsayina na ɗan siyasa, duk gwamnatin da na bi na gabatar taimakon al'umma ba ta komai, wallahi ko wata 6 ban yi da ita. Ai ya gamsu da ita don shi zauna cikin ta har sanda ya so zai takara ko kuma aka rubuta jam'iyya, sannan ya bar jam'iyya. Sannan zaɗon ɗaukar ma'aikata, ai ina ganin duk wanda a Sokoto ya je ya bincika ya gani, ba don siyasa, tun ba a busa kwabirar siyasa ba, an ɗauki mutum 2,000 ma'aikatan karantar suwa, ma'aikatan ilimi. Bayan haka kuma ya sani ko kuma in bai sani bai tambaya, duk wanda ya gama karatu School of Nursing, wato ma'aikatan koyon lafiya, in ya gama koyon jinya ko koyon jinya ko koyon ba da maganin pharmacy ko wani kaza, automatic aiki yake da shi, bai ko applying ko application bai yake ba shi aiki. Sannan kuma yanzu yana magana ɗaukar aiki ma'aikatan ne. Bari in baka wani labari. Ya je yanzu misali asibitin kwari da aka yi sabuwa, duk wanda an ka ɗauka da sama har mai shara sabon ma'aikaci ne an ka ɗauka, ba ɗauka ma'aikata ba ne. Ya je ya duba ya ga duk wanda ya karatu ƙasar waje ɗin wanda an ka tura makaranta ya ƙara karatu ya dawo, ya bincika ya gani an bashi aiki ko ba bashi aiki ba. Na je na wata maganar banza ce a ɗauki kuɗin nan wai a sai ruwa, a sai ma motoci su je kashe ruwa, kashe wuta.
Kashin gobara, akwai matsalar gobara da ake samu kwanan nan.
Wal iyazu billahi, wal iyazu billahi, mun san cewa mun ba mu ƙoƙarin aibi gobara, amma alhamdulillah kila ya ji, kila bai ji daɗin cewa bana Allah bai kawo mana ibtila'in gobara da yawa ba, ya bar jin cinya shi, amma yake cewa babu mai, ka gane ko? Amma Allah ya kiyaye, yau in gidan, billahi la zai yau in gidan shi kama da wuta, sai ya ji jiniya, sai ya ga motoci waɗanda aka sai sababbi a gwamnatin nan. Lokacin gwamnatin baban nashi da yake magana, mutum nawa, so nawa akwai motocin kashin gobara? Amma ya tambayi ciyaman ɗina na jam'iyya wanda ya zama ministry ta Home Affairs, wanda su suke da ainihin haƙƙin sai motoci, mota nawa ya sau? Ciyaman ɗinai na jam'iyya ya zauna cikin wannan gwamnati ƙarƙashin Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, shi da kai ne aka ba maƙudan kuɗi ya so sabbin motoci na kashin gobara, suna na ana kashin gobara da su. Kuma Allah bai hana mana kuɗin mai ba. Ba za mu ɗauki kuɗin ɗaukan ma'aikata mu biya kuɗin mai ba, ba za mu ɗauki kuɗin ma'aikata ba mu biya kuɗin magunguna asibiti ba. Domin ya tambaya shi, muna da asibitoci ƙanana na lunguna da ƙauyuka da duk ƙauyukansu, ya bincika ya gani, muna da kusan asibiti 500 da wani abu wanda gaba ɗaya maganin malaria kyauta, test na malaria kyauta. Wannan shine babban bala'in da muke da shi a ƙasar nan, musamman ƙasa Hausa, musamman nan a Afirka, musamman a Sokoto. Muna da shari na abun nan muke suna na sauro. Mun raba maganin sauro kyauta kusan fiye da ban ma san adadi ba. So irin wayan gama ganganu ka zo kana cewa wai ba aikin komi ba, kuma ana alƙawarin ƙarya, kai zaka ci gaba da aikin da babanka ya tsaya. Babanka wani irin aiki ne yayi a jihar Sokoto? Ka gane ko? Wannan ayyukan da yake maganan yayi ba wasu ayyuka ba ne, domin kuɗin da an ka samu a shekarun da Jonathan ya mulki, a shekarun da aka samu kuɗi, aka samu oil boom, wato aka samu kuɗin mai aka aiko jihar Sokoto. Wallahi duk wanda ya gode ma ayyukan da mai girma a gwamnan Sokoto a wannan lokacin, wato Aliyu Wamakko yayi, wallahi bai, in har ya gode ma waɗannan ayyukan, to bai san maƙudan kuɗin da aka kawo Sokoto ba, don ba a kashe mana kashi 10%, ka gane ko, na kuɗin da aka kawo Sokoto ba. Sannan alhamdulillah, menene zaka nuna? Gada, Aliyu ya gada ƙwara guda, yanzu da Aminu Waziri Tambuwal ya gadoci guda uku.
Eh, gadojin nan ana ganin kamar ba za a kare su ba wa.
Ina sauraren ka. Ba za saurare ba. To Ubangiji Allah kai mu ranar da za a ga an yi abin gasu. Bi iznillahi ta'ala, ran da za mu kaddamar da campaign, ran da za a ga ana buɗe waɗannan ayyuka.